Sun riga sun samu kayi uku cikin biyar. Balle ma ta biyar ɗin gata nan bata kare ba.
Da wasu
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan group mai tarin albarka, group na excellence excellence da ministori da ke gare mu cikin wannan group da kuma sojojinmu duka, ina muku fatan alkhairi. Sunana Isa Musa, wanda aka fi sani Abu Khalid, kuma je suis ravi, na ji daɗi da aka sayo ni cikin wannan tahiya. Tout à l'heure wani ɗan uwa ya yi bayani wanda bisa lambar shi capitaine a rubuce. Il a carrément raison, magana ce ta gaskiya ya faɗi. Galibin matasanmu wanda suke amfani da kafafen sada zumunta na réseaux sociaux, dan ba za a ce matasan Nijar gaba ɗaya ba. Abin da za ka yi ka burge su shine ka hito ka zagi Muhammadu Isuhu ko ka ci mutuncin Muhammadu Isuhu, to nan ne za ka yi horin jini a gurinsu. To amma akwai abin da ba su gane ba, kamar muna da problème kin manque de sensibilisation, ba mu da mobilisation, matasanmu da dama har yanzu muna da karamcin wayewa a ciki. Yanzu kamar Muhammadu Isufu, ko da yake yanzu na ga sanarwa an ce ku sojoji ko sojoji ne sun buƙaci, tunda abin ba ne da tabbas har yanzu, amma na ga ana yaɗawa sojoji sun buƙaci Muhammadu Isufu ya sanya bakin shi cikin lamarin nan na sasanta tsakani sojoji da ECOWAS kenan. Muhammadu Yusufu, tsohon shugaban ƙasa, mutum ne, babban mutum ne wanda Nijar ba za ta taɓa manta da shi ba. Su wancan matasa suna ƙiyayya da shi saboda wasu dalilai nasu, amma dalilin nasu nasu na su kaɗai, sai a duba muhimmancin shi shugaban ƙasa Muhammadu Yusufu, tsohon shugaban ƙasa. Menene muhimmancin shi kuma menene abin da bai da muhimmanci a gare shi a zuwa ga al'umma nashi? Yanzu misali, idan aka zo yaƙi cikin ƙasa, cikin gari, sai an nemi manya-manyan jigajigai cikin garin, mai garin gari, sarkin gari, da su ake damawa da su. Muhammadu Yusufu mutum ne, babban mutum ne wanda duk duniya ta san shi. Nijar za ta iya samun alfarma dalilin shi. Kenan soji suna iya amfani da Muhammadu Yusufu su kawo canji a cikin Nijar. Suna iya damawa da shi cikin wannan lamari nasu. Kamar ba kowa bane zai fahimci abin. Idan kana da wani ƙiyayya tsakaninka da wani, wani laifi ya maka, ka ajiye ƙiyayyar ka gefe, wani fa'ida zai ma al'ummar ƙasa? Muhammadu Isufu duniya ta san shi, albarkacin shi za a iya jawo hankalin 'yan kasuwa da dama cikin ƙasa su zuba jari. Muhammadu Isufu zai iya magana wadda manya za su yi ta, ƙasashe da dama na duniya za su yi amfani da ita, kuma Nijar ta amfanu da wannan abu. Saboda haka ni ban ga laifi ba in ma abin ya tabbata an nemi.